محمد الأمين نفديك بالثمين، محمد الأمين نفديك بالثمين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين. محمد الأمين نفديك بالثمين، محمد الأمين نفديك بالثمين، يا مصطفى.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana masu albarka, barka mu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai taken Daga Dausayin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan cibiya ta Almajid ta ɗauki ainihin ɗauki nauyin kawo muku. ‘Yan uwa masu albarka, kamar yadda muka sani cewa wannan shiri ne wanda yake bayani dangane da kalmomin fiyayyen halitta, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A yau insha Allahu za mu tsaya da tare da mai tadabburin wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda aka samu daga Abi Huraira, wanda Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito, wanda hadisin yana da tsananin haɗari. Hadisi ne wanda yake bayani akan mahimmancin halatta sallah a cikin jama'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa asqalu salati alal munafiq salatul asr wa salatul isha. Annabi sallallahu alaihi yake cewa mafi nauyin sallah, asqal, sallar da take nauyi, take takura ma, take kuntata ma munafiki, shine sallar asubahi da sallar isha'i. Annabi ce walau ya'lamu ma fihima, da a ce munafiki ya san abin da ke ciki a cikin sallah asubahi da sallah isha'i na lada, la atawhuma walau habwa, da ya zo wannan sallai ko da da jan ciki ne. Sai Annabi sallallahu ya ci gaba da bayani, ya ce walaqad hamamtu, ya ce na yi nihi an amura bi salati fatuqam, na yi nihin umurci da a tayar da sallah. Annabi sallallahu alaihi cewa ba ya shiga sallan ba. Fa adhaba ana ma'i ma'a rijalin, ya ce sai in taini da wasu mutane, mu ba za mu yi sallar ba, mu tai da kirare na wuta ila buyut, zuwa ga wasu gidaje. Waɗanne gidaje ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce gidajen waɗanda ba su halartar sallah tare da mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce sai in ƙona gidajensu. Wannan hadisi yana da tashin hankali, domin yana nuna cewa wanda bai zuwa masallaci, kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nihin ƙona gidan shi. Me ya hana Annabi sallallahu alaihi wasallam aikata haka? Malamai suka ce na ɗaya daga cikin abin da ya hana Annabi sallallahu alaihi wasallam aikata haka shine dalilin akwai mata, akwai ƙananan yara a gidan. To ya kai dan uwa mai albarka, zaka so ka zama cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da yana da rai da ya yi nufin ƙona gidajensu? Abdullahi dan Mas'ud, Allah ƙara masa yadda, yake cewa mu a lokacinmu abinda muka sani shine wanda bai zuwa masallaci ba kowa bane face munafiki, wanda munahincin shi ma ya bayyana. Yace in dai kaga mutum bai zuwa masallaci to munafiki ne ko mara lahiya. Yace kai har marasa lahiya wanda ciwon bai kai wani matsayi ba, zaka ga ana ɗauko su a tsakanin wuyayen mutane domin su zo su halarci sallah. Kai da ba kana lahiya kalau, dan me yasa baka zuwa halarta sallah a cikin jama'a? Da haka ya kai dan uwa mai albarka, in ka ji Allah maɗaukakin sarki yake ya kira, ka ansa kiran Allah maɗaukakin sarki domin ka kasance daga cikin rabotattu duniya da lahira. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
محمد الأمين نفديك بالثمين، محمد الأمين نفديك بالثمين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين. محمد الأمين نفديك بالثمين، محمد الأمين نفديك بالثمين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين. ويا إماما للهدى بنهجك المبين، محمد الحبيب.